Atiku ya buƙaci Kwankwaso da Peter Obi su haɗa hannu da shi wajen binciken Tinubu. An kama mahaifiyar yarinyar da ake zargin 'yan Hisban Iran sun azabtar. Sanata 'Yar'aduwa ya ce za su gayyato hafsoshin tsaro domin jin matsalolinsu. Najeriya ta fara yunƙurin ceto 'yan ƙasar da aka garƙame a Habasha.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci.
To salamu alaikum jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran barka da hantsi na Fara'a TV na wannan rana. To sai ku gyara zama kuma ku biyo mu sannu a hankali domin jin cikakkun labarun. Ni ne Nura Muhammad. Ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP a zaɓen Najeriya na shekara ta 2023, Atiku Abubakar, ya buƙaci sauran 'yan takara na hamayya Peter Obi da Rabi'u Musa Kwankwaso su haɗa ƙarfi da shi a ƙoƙarinsa na bincike kan takardun karatun shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu. Atiku ya bayyana hakan ne a wani taron manema labarai da ya gudanar a Abuja a jiya Alhamis. Ya ce abin da yake fafutuka a kai shine tabbatar da bin diddigi domin yin adalci da kuma gaskiya a Najeriya. Atiku dai ya shigar da ƙara kan shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu game da takardunsa na karatu a jami'ar jihar Chicago. Ya buƙaci samun takardun ne domin su zama shaida ga zarginsa na jabun satifiket ɗin Tinubu na CSU. Wata ƙungiyar kare Kurɗawa 'yan Iran ta ce hukumomin ƙasar sun kama mahaifiyar matashiyar nan da ake zargin 'yan Hisba sun azabtar da ita saboda ba ta yafa gyalen da ya rufe mata gashi ba. Mahaifan Armita Geravand mai shekara 16 sun ce azabar da aka gana mata ta sanya ta shiga mummunan yanayi. Wakilin BBC ya ce 'yan uwan Armita sun ce ta shiga halin rai kwakwai mutu kwakwai na kwanaki 3 a ranar Lahadi, lamarin da ya faru lokacin da Armita ke cikin jirgin ƙasa tare da ƙawayenta. Gashinta a buɗe, jami'an Hisba suka binciko ta. Amma ƙungiyar kare haƙƙin Kurɗawa ta ce an tilastawa mahaifiyar Armita faɗin hawan jini ne ya kada 'yar tata. Majalisar Dattawan Najeriya ta nuna damuwa game da matsalar da ke ci gaba da ƙaruwa ta satar ɗalibai a jami'o'in ƙasar. Ko a shekaran jiya ma 'yan bindigar sun sace ɗalibai mata biyar a jami'ar tarayya da ke Dutsin-Ma a jihar Katsina. Wannan ne dai ya sa Majalisar Dattawan ta yanke shawarar ganawa da hafsoshin tsaron ƙasar domin duba irin matakan da za a ɗauka da nufin magance matsalar. Sanata Abdulaziz Musa 'Yar'aduwa shi ne ya gabatar da ƙudurin, ya kuma ce za su gayyato hafsoshin tsaro domin jin matsalolinsu don a magance su. 'Yar'aduwa ya ce satar jama'a ta fara zama ruwan dare a yankin Arewa, ya kamata gwamnati ta tashi tsaye wajen tsare al'umma. Kazalika ya ƙara da cewa suna son shugaban 'yan sanda ya aiwatar da tsarin da ya ce zai samar da bayar da tsaro ga ɗalibai da malamansu. A wata kuma mai kama da wannan, Majalisar Dattawan Najeriya ta fara bincike game da makomar wasu 'yan ƙasar aƙalla 250 da ake ci gaba da tsarewa a ƙasar Habasha. A daidai lokacin da alƙaluma ke nuna cewa akwai wasu ɗaruruwan 'yan Najeriya da ke ɗaure a wasu ƙasashe da dama na duniya. A yanzu haka akwai sahihan bayanan da ke tabbatar da cewa akwai 'yan Najeriya da ke ci gaba da kasancewa a gidajen yarin ƙasashe da dama na duniya da suka haɗa da Afirka ta Kudu, Libya da kuma Algeria. Yayin da Majalisar Dattawan Najeriya ke ci gaba da bincike game da wasu 'yan ƙasar da ke ɗaure a gidajen yarin ƙasar Habasha. Farfesa Shehu Abdullahi Zuru, masani ne kan dokar ƙasa da ƙasa, ya bayyana cewa dole ne jakadan Najeriya da ke aiki a Habasha ya zage damtse tare da goyon bayan ministan harkokin waje muddin suna son ceto 'yan ƙasar da ake garkame da su a Habashar.
Kazalika, Farfesa Zuru ya ce idan har aka gaza warware wannan batu a diflomasiyance, to tabbas Najeriya na da hurumin gabatar da zance a gaban Majalisar Ɗinkin Duniya. To duka-duka abin da ya sawwaka kenan a cikin labaran Fara'a TV na barka da hantsi na wannan rana. A madadin dukkanin waɗanda suka tallafa har labaran suka zo gare ku, musamman wanda ya tace labaran tsaf, Ashiru Lawal na goma ruwan ɓaure, tare da taimakawan ma'aikatan Fara'a TV, ne Nura Muhammad ke cewa sai an jima.